Salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. Almab'us bil ayati albahira wal hujaj المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 19 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Alwajizu fi Fiqh Sunna. Muna cikin Kitabul Buyu, littafin da yake magana akan cinikayya. Satin da ya gabata mun karanto abin da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babin, a gwada ma kasuwanci ba haka ɗaya ake yi da kai ba, sai an je an karanta a sunnar Manzon Allah. Mal ya ce alhassu ala suhula wasamaha fi shira'i wal bai'i, wato zaburar da mutane game da sauƙi da sauƙaƙawa wurin saye da sayarwa, zaburar da mutane game da sauƙi da yin rangwame wurin saye da sayarwa. Abinda ake son a nuna ma, akwai hadisai da suka zaburar in za ka sayar da kaya ka yi rangwame, Allah zai baka sakamako na wannan yin rangwamen. Haka in za ka saye kai ma ka nemi sauƙi, ba isa bace ka ce a ko nawa an ka ce a biya ɗai. A'a, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Abinda ake so ka yi sauƙi, kai ma ka nemi sauƙin. Kuna fahimta? An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir dan Abdullah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, mai gidan masu gidaje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu rajulan samhan iza ba'a. Rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da samhan iza ba'a wa iza ishtara wa iza iktada. Mutumin da na farko yana sauƙi idan zai saye, haka sauƙi idan zai sayarwa. Ma'ana in zai saye yana neman sauƙi, in zai sayarwa yana neman sauƙi, haka kuma wato yana da kyaukyawan biyan bashi. Kuna fahimta? Samhan izaktada, yana da kyaukyawa wurin biya. In an ka bashi bashi, yana da sauƙin ra'ayi wurin biyan bashi. Kun ga akwai bambanci da samhan izaktada da samhan izaqada. Yana da sauƙi in ana bi ne bashi, yana da sauƙi wurin biya, yana da sauƙi in yana bin bashi. Kuna fahimta? Ma'ana yana da sauƙaƙa. Wato ina abin da ya nuna haka? Su ne hadisai ingantacci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da za su yi ishara su nuna muna wannan. Ma'ana yanzu wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullah yana nuna muna dai manzon Allah ya yi addu'a. Kuna fahimta? Ga duk mutumin da yake neman sauƙi in zai saye, mai sauƙi, mai neman sauƙi in zai saye, mai sauƙi in zai sai suwa, ko mai sauƙi a wurin biya. Kuna fahimta? Mala ya ce fadadu inzaril mu'sir, fadala ta jinkirta ma wanda a cikin tsanani. Mutum na yana cikin tsanani, yana cikin matsala, yana cikin musiba, kana bi ne bashi, lokaci yayi, to akwai falala in baka sani ba daga sunnar Manzon Allah ta jinkirta mai. Allah ka sa mu jinkirta kuma a jinkirta muna. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mi manzon Allah ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tajirun yudayinun nasa. Yanzu manzon Allah naka ba da labarin wani abu da ya faru, wasanar da manzon Allah shine Allah, wanda yake nuna alamun min alamin nubuwa. Kana tajirun, wani mai kuɗi ɗan kasuwa ya kasance yudayinun nasa, yana ba mutane bashi. Ɗan kasuwa na ya kai dila, ya raba ma wannan kaya, ya raba ma wannan kaya. Fa iza ra'a mu'siran qala li fitiyanihi, idan ya ga wanda a cikin tsanani sai ya faɗa ga ɗaya daga cikin ma'aikata na yara ne, sai ya ce mi tajawazu anhu la'alla Allah an yatajawaza anna. Ku sauƙaƙa gare shi, a tsallake shi in an ka zo cikin matsala yake, yayi mu ma Allah ya sauƙaƙa muna. Don Allah yanzu mutum nawa yake irin wannan ɗabi'a? Gashi daga bakin manzon Allah, wani mutum ya kasance ɗan kasuwa ne, mai kuɗi na, yana ba mutane bashi, amma in ya ga wanda a cikin tsanani sai ya faɗa ma yara ne ya ce to kakka zo ka matsa mai. Don haka in ka zo tsallake shi, nawa na aka bi ne? Miliyan 5 na, faɗa mai an yahe mai miliyan 3, ya biya miliyan 2, su ma ya bari har ya samu.
Don haka a sauƙaƙa mai, me fa'ida? La'allallaha an yatajawaza anna, yayu Allah ya sauƙaƙa gare mu. Fatajawaza Allahu anhu, sai ko Allah ya sauƙaƙa gare shi. Ma'ana wannan abin da yayi sai Allah ya ji daɗi, sai Allah ya yafe mai cewa ayi aljanna da shi. Don haka yanzu wannan sunna manzon Allah na tallata ta, duk wanda kake bi bashi ka je shi cikin tsanani, kila ya fara canza hanya, in ka taso ma hanya canzawa ya kai, to yi ƙoƙari samu dan sako haɗa mai, dan saƙon nan da a tsakanin mu haɗa mai na yahe mai, kuma ga wani sako ya dan riƙa. Sai ka ga yadda kai ko Allah zai yi ma, Allah ya wanke ma dukkanin zunubanka. Mal ya ce annahyu anil gishi, hani daga algusu, yaudara, ka ɓoye wani abu wanda yana da aibi ka bayyanar da wanda Allah ya lau. Shi ma hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Huraira ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin yabi'u da'aman. Manzon Allah ya shuɗe wani mutum wanda yana sayar da abinci, kamar yana sayar da alkama. Kamar ka ce ga wani mutum ya zauna harka ta sana'ar gumi ko sana'ar wani abu wanda yake abinci ne. To me ya faru? Fa adkhala yadahu fihi, sai manzon Allah ya sa hannu ne a cikin wannan abincin. Fa iza huwa maghshushun, sai ga abincin an yi algusu a ciki ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce laysa minna man gasha, duk wanda yayi algusu bai tare da mu. Za ku ga wata ruwaya me ya faru? Wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fa abin da yake son ya nuna muku, manzon Allah kasuwa yake zuwa. Ku diba daraja irin ta manzon Allah, shugaban mutanen harko da na ƙarshe, amma annabi tashi yake da kai ne yaje yana zagayawa cikin kasuwa yana ganin ya ake gudanarwa. Kuna fahimta? Yanzu shugabanninmu suna yin wannan? Ba a ƙyale 'yan kasuwa su yi kasuwanci, dole a ware wata makaranta wadda course ne na 'yan kasuwa. Duk wanda yake son ya yi kasuwanci to ya zo a tabbatar da yana da shaida na ya san kasuwanci, ba idanu ruhe ba. Allah ya ji kan Shehu Usmanu, ya yawaita maganganu akan matsala ta rashin sanin kasuwanci. Yadda ka san za a zo a koyi sallah haka ake koyon kasuwanci. Domin matsalar da akwai, ko ka koyi sallah ka iya, in baka koyi kasuwanci ba sai ka zo ka yi kasuwanci ka tafi wuta. Akwai matsala ko ba matsala? Wata ruwaya kun ga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyawa yayi, yana biyawa wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ma haza ya sahiba ta'am, menene wannan ya kai ma abuci abinci? To abin tambaya, yaya an kai manzon Allah ya san akwai matsala wurin? Shine malamai suka ce wahayi an kawa manzon Allah cewa abincin nan da zaka wuce duba ka gani akwai matsala, don manzon Allah zuwa ɗaya sai ya sa hannu ne. Kuna fahimta? Sai mi? Sai hannun manzon Allah ya hito da damshi, sai ya tambaye shi ce ma haza ya sahiba ta'am, ah, kai mai sai da abinci menene wannan? Yace asabatu sama'u ya rasulullah, ruwan sama na sun ka same shi. Da wannan malamai sun ka ce shi wannan sahabin ba algussu na yayi ba. Kuna fahimta? Ruwa na sun ka gwabce sun ka taba abinci ne, shi ko ya ga ba a saye. Kusa abin da ya faru, sai ɗauko saura wanda an mai kyau sai ya zuba. Ba wai zuba, kun san akwai bambanci da zuwa kai ka zuba ruwan da ruwa sun ka same shi. Shi me laihin wannan? Laihi ne rashin aza shi sama a gani. Kuna fahimta? Yanzu ai kuna ganin nono ake zuwa sai a ɗibi ruwa a ƙara ma nono. Zuma ake zuwa sai a gama da suga a garwaya. Kai lalacewa ta kai yanzu robobi aka bugawa a samu ruwa waɗanga na honho a sa su a dance a ce ruwan Zamzam na. Saboda bala'i ya kai bala'i na wato rashin imanin ya wuce duk inda kuke tsammani. Kuma shi mai daddaka irin waɗanga robobin kuma gobe kuma shi zai cewa wallahi duk shugabannin ƙasar ga ɓarayi na. Don Allah shi irin wanga in ya zan shugaban ƙasa ya kuke tsammani? Mai daddaka roba ya zuba mata ruwa ya ce ruwan Zamzam na, ruwan Zamzam ɗin da manzon Allah ya ba da hadisi akan su cewa magani na ga kowace irin cuta, wanda zai saye fa zai sayi ruwan Zamzam ba don suna ruwan Zamzam ba, don maganar da manzon Allah ya akan su. To wanda ya yaudari irin wanga ya kuke tsammani? Don haka da ya ce asabatu sama'u ya rasulullah, ruwan sama na sun ka same shi ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce afala ja'altahu fawqa dami kai yarahu nas, eh me yasa ba za ka aza shi saman abinci ba don mutane su gani? Yanzu ba ruwa an kai mai ba, eh to birkice a zama lalataccen aza shi sama don mutane su gani. Sai manzon Allah ya ce to man gasha falaysa minna, duk wanda ya muna algushu baya tare da mu. Waɗannan suna cikin ahadisul wa'id, hadisai da manzon Allah ke razanarwa na narko na azaba. Don annabi ya ce baya tare da mu, shi hadisin ba a mai tawili, ba a cewa kaza a kaza akan wanda annabi ya kwaɗi haka ake kwaɗi, wanda duk yayi algushu baya tare da mu. Allah ya tsare mu da algus. Alhassu ala tafkiri fi talabir rizq, zaburawa game da yin sammako fi talabir rizqi a wurin neman abinci. Kun ji a ahli sunna wal jama'a, ba ɗabi'a ce ta ahli sunna Allah ya buɗa ma wata harka kana samu ka koma gida ka yi kwancin ka, shagon kana can mutane sun cika ana haɗa wai Alhaji bai hituwa sai 12.
To kaga kai da kanka ka san kai ka kare kanka, saboda ga hadisai manzon Allah yayi addu'a ga waɗanda ka sabko wurin neman abincinsu, ka tahi da wurwuri ka bar ma Allah sauran iko. Amma yanzu galibi mutanen mu ƙasan mu in mutun ya kasura sai kaga ya koma ya kwanci ne. Allah Allah, amma akwai bambanci. Allah ya saka makanawa da alkhairi. Baka ne ya samu inda shago ne ake zuwa, a'a to sai dai ya jira, ba su su jira shi ba. In ka ji an yi wannan sai ba sakwaci. Kuɗi sun zaburo mai, don haka sai shi koma shi kwanci ne gida, ya rasu yi ta buga waya, Alhaji sai zo, ba ka san sai karhe 2, wai sai karhe 2 shi ka hituwa babbana. Kuna ba daidai ba ne. To ga zaburarwa ala tafkiri fi talabir rizqi, game da yin sammako wurin neman arziki. An Saharil Ghamidi, an Sahar, daga Sahar al-Ghamidi. Wannan kabila har yanzu tana nan. Allah ya ji kan Zarban al-Ghamidi, babban bijinin malamin sunna, Allah ya ji kanshi, kun san bai daɗe da rasuwa ba ko? To kabilar gidansu kenan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allahumma ya Allah, ga mimun iwalun an ya innida. Allahumma ya Allah, barik li ummati, ya Allah ina roƙonka kayi albarka ga al'ummata fi bukuriha, a wurin sammakonta. Ya Allah, al'ummata duk sadda ta sauko wurin neman abin da ta ci, Allah ka sa albarka cikin sabkonta. Don shi zaka ga ƙwararren matahi, za ku ga sabko ya kai tun da wuri ya tashi. To nan fa ba ana nuhin kuma ka tashi da asuba kai kasuwa ba. Ya kamata ku sani ana barin komi ga urfi ne. Mi ake nufi da sabko? Shine a ɗabi'ance, a al'ada ta mutanen ku, wani lokaci ake hituwa wurin wannan kasuwanci, to in ka zo sannan a sabko. Mu ɗauki misali, kasuwancin dare kuke, kasuwar ku kasuwar dare ta. Bayan sallar isha'i sannan ake zuwa ana buɗe shaguna. To ana gama sallar isha'i ka zo, kana cikin waɗanda annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Kuna fahimtar matsalar? Haka kila kasuwar ku ƙarfe 10 ake budawa, to shikenan kayi ƙoƙari lokaci na yi ka je sadda ake budawa ka samu ka shiga, shi ake nufi. Ka ana buɗe kasuwa ƙarfe 10 kai sauko tun daga masallar asuba ka wuce. A ce akramaka Allahu ina kai, ka ce annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, sai a ce ba haka hadisin ka nuhi ba. Sadda duk mutanen ku ka hitowa sannan ake nuhi da sabko wurin neman abincin. Kuna fahimtar yadda abin yake? To ma yaqulu iza dakhala suq, wai ku diba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake rabon bunanza gara basa. Me mutun zai faɗa in zai shiga kasuwa? Don Allah baka jin kunya ka rayu duniya hakka mutu ka zo kasuwa ya hiso dubu a tayar da kai ranar alkiyama, wai baka taɓa karanta wata addu'a cikin addu'o'in manzon Allah na shiga kasuwa ba. Wai don kusan tanadi mai kyau manzon Allah yawa 'yan kasuwa, ga tanadin nan, iza da khalasu ma yaqulu iza da khalasu, abin da mutum zai faɗa in zai shiga kasuwa. An Salim bin Abdullahi bin Umar an abi an jaddihi, daga Salim dan Abdullahi dan Umar, an abihi daga baba ne Abdullahi, an jaddihi daga kaka ne shine Umar. Kuna fahimta sunna tsintsa kenan. Me ya faru? Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man qala hina yadkhulu suq, duk wanda ya faɗa lokacin da zai shiga kasuwa, ka zo zaka shiga kasuwa, to in ka faɗi wannan addu'a, wace addu'a? Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yumit, biyadihi alkhairu kulluhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya faɗi haka, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ba wani abin da ya cincinta abota ma sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Ma'ana ka tsantsanta Allah da yabo cewa shi dai bai da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamd, mulki mallaka tena, ma'ana mulki at-taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasar. Kuna fahimta? Kamar a ce al-mulku lahu, sai an ka ce lahul mulku wa lahul hamd. Kuna fahimta? Ma'ana ana nuhin mulki nashi nashi dai, duk wanda ka gani dan maina an kai wa'adda mallaka komi, to sai ka kamba ma Allah cewa lahul mulku wa lahul hamd, mulki nashi ne, godiya ta tabbata ga Allah. Yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayawa shi yake kashewa. Wa huwa hayyul la yumitu, Allah rayayye na wanda baya mutuwa. Biyadihi alkhairu kullihi, dukkanin alkhairi ga hannun Allah yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne ga dukkanin komi. Yanzu wannan addu'a in kai ta daga bakin da bai ƙarya, wanda Allah ya ba tazkiya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, sai manzon Allah ya ce me ya faɗa cewa kataballahu lahu alfa alfi hasana. Ku diba gara basa da ofis ɗin manzon Allah, kataballahu lahu, Allah zai rubuta gare shi alfa alfi hasana, kyawawan aiki dubu so dubu, miliyan guda zuwa kasuwa ɗai.
Kuna fahimta? Ka zo ɗai kasuwa, kahin ka shiga ka ɗai faɗi wannan addu'a. Manzo Allah ce kataballahu lahu alfa alfi hasana, za a rubuta mai kyaukyawan aiki dubu so dubu, miliyan guda. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'a, za a shahe mai, a karkare mai miyagun ayyuka dubu so dubu. Ma'ana laihi dubu za a goge ma, in ji manzon Allah. Kyaukyawan aiki, laifi miliyan guda za a goge ma, kyaukyawan aiki miliyan guda. Don Allah, wani irin aiki ma za kai ka samu lada miliyan guda, balle kyaukyawan aiki miliyan guda? Hasana an ka ce. Kuna fahimta? Kyaukyawan aiki miliyan guda bakin kasuwa kafin ka shiga. Don Allah, akwai garaɓasa ko babu garaɓasa? Don shi zaka ga su Abdullahi dan Umar ko ba su sayan komi sai su shiga kasuwa ayi wannan addu'a kuma a kama wa mutane sallama. To amma ya kamata ka sani, ka a ce na'am gobe ka yi sabko kasuwa, akwai ka'ida. Kakka ɗora bi hanya inda ka san ɗalibanka na, don sai a ce raraka ta ka. To a karamakallahu, to assalamu alaikum, sai a ce a'a, ba shi ni taho amsa ba. Kawai ka wuce ka tahiyarka. Amma in ka san za ka yi raraka, to yanzu ka wannan ladar ba ta ciki, ba ta ‘yan raraka ta ba. Ka shiga kasuwa da nuhin ka yi sallama ko ka sawo wani abu, ka karanta, sai Allah ya baka lada. Amma Allah in ka tayi raraka, dama annabi ya hana raraka ko bai hana ba? To duk sanda ka tattaka za kana wurin sabon Allah, to Allah bai baka lada, don wurin sabon Allah na za kana. Saboda haka ka ɗan ja do Allah samu ko naira 100 na da nuhin kai kasuwa kaka son ka zo ka sawo wani abu. Shikenan, ka tafi da niyyar sayan wani abu, kana zuwa bakin ƙofar kasuwa ka yi addu'a, ka shiga ka yi ta sallama, ana ta gafarta muku zunubanku. Kun san hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan musulmi guda biyu suka haɗu suka yi musabaha, ba za su jaye hannayensu ba sai face an gafarta musu zunubansu. To don Allah, musabaha nawa za ka yi? Sai shaidan ya gwada ma yanzu baka ma sallama sai wanda ka sani. Don haka da ka matsa da sallama, wai mutumin can ko ya sani ko je ya yi min sallama, sai a ce daƙiƙi haki. Don haka ya ku al'umma, sallama tana cikin ababen da take ƙara haɗa kan al'umma. Kuna fahimta? Kun san manzon Allah har rantsuwa yayi. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda zai shiga aljanna sai mai imani. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul janna hatta tu'minu. Ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu ne, ba ku shiga aljanna sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba imani ba sai kun so juna. Sai kun so juna. Duk wanda an ka ce kuna da imani, in ba ku son juna, ba ku da imani. Sai manzo Allah yake cewa afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku son in shiryar da ku zuwa ga wani abu wanda in kun ka aikata shi za ku so juna, ya zama kana son wani yana son ka. Kamar sahabbai sun ce muna so manzo Allah, sai manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku, ku yawaita sallama, sai Allah ya hada hankulanku, ya hada zukatanku. Ina fatar an fahimta. Mala ce al'ama shine wa bana lahu baitan fil janna, shakundum kenan. Yanzu a baka kyaukyawan aiki miliyan guda, a goge ma mummuna aiki miliyan guda, a gina ma gida a cikin aljanna. Wa bana lahu baitan fil janna, a gina ma gida a cikin aljanna. Kuma hadisin ingantacce na bai da tacewa, ya kai labari. Don Allah yanzu in dai ba hasararre kake ba, gobe ana barin ka cikin wannan hadisi. Ba ci an kai sai sabuwar kasuwa ba, in kana iya yi kasuwan Mabera. Kuna da duk inda ka san kasuwa ta san macen kanka ce to wagga ba a gine ta ba, shi Allah ya san kasuwa ta ko bai sani ba? Don haka duk wanda zai shiga inda an ka ce maka kasuwa, ka kai bakin wurin, yi addu'a dai, shiga dai, an baka kyaukyawan aiki miliyan guda, in ji manzon Allah. An shahe ma mummuna aiki miliyan guda. Mata aure, ku yi hankuri, kar ku ce hadda mu, ba a kai gare ku ba ta kwan. Ga wata da ce to mallan, to Allah ya tayi da ni gobe. A akwai ka'ida, ba a hana miki shiga kasuwa ba, amma akwai sharuɗan da za su sa ki shiga kasuwa. Kuna fahimta? Al'amakinu allati nuhiya anil bai'i fiha, wurare waɗanda an ka hana kasuwanci a cikinsu, don a gwada ma duk da kasuwancin kuma akwai inda ba a kasuwanci wannan wuri. Da ina da ina ne? An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah ya ce idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi, duk idan kun ga wanda yake cinikayya, yake saye ko yake sayesuwa a cikin masallaci, idan kaga mutum yana ciniki cikin masallaci, saye zai ko shi zai sayesuwa, fa qulu la arbaha Allahu tijarataka, to ka faɗa gare shi cewa kada Allah ya sa riba ga kasuwancinka, Allah ka shi albarka ga kasuwancinka, la arbaha Allahu tijarataka. Ba ho asirci zaka faɗi ba. Babu taqiya a cikin sunnar Manzon Allah.
Direct zaka faɗa mai, ka gane shi ana zaune an sallame sallar magariba, ana jiran kila a fara karatu, yace wani nawa zaka sayan waya ga kana diba, ka ce kada Allah ya sa albarka ga kasuwancin gana ku, kada Allah ya sa riba ta yi albarka cikin kasuwancin gana ku. Sunna ta ka dabbaka ta manzon Allah, dada in yana iyawa ya hoshe wurin nan. Kuna fahimta? Don haka ba a cinikayya cikin masallaci. Kuna fahimta? Sai ina haraban masallaci. To wannan zai kai mu ga wata matsala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shar'anta yin tahiyatul masjid a kowane masallaci inda ka shiga. Kuna fahimta? A kowane masallaci in ka shiga. Kuna fahimta? To yanzu yaya hukunci? A ina za ka yi tahiyatul masjidi? Kuna fahimta? Ina za ka yi tahiyatul masjidi? An ce cikin masallaci. To ana tahiyatul masjidi haraban masallaci ko ba a yi? Me yasa? Abin da ya kamata ku sani, mu ɗauki misali ranar Juma'a, ba ran nan ake cika ba. Idan ka taho kana shigowa haraban masallaci baka zauna sai ka yi tahiyatul masjid. To ko da ka taho masallaci ya cika, sai haraban masallaci can sahu yake, yanzu hukuncin masallaci ga wannan wurin. Kuna fahimtar matsalar? Ma'ana inda za ka yi rantsuwa cewa wallahi insha Allahu sai na zo masallaci kaza, sai ka taho baka shigo nan haraba baka taho can, ka taho masallacin ko baka taho ba? To yanzu wannan wurin an hana kai sallah wurin sai in sahu ya kai can, saboda ka'ida babu sallah ga duk wanda bai shiga cikin sahu ba. To in sahu ya kai can, hukuncin me a gare? Hukuncin masallaci. Yanzu baka da bambanci da wanda ya sallah cikin masallacin da wanda sahu ya kai can, suna da bambanci wurin lada. To ashe hukuncin me aga wannan wurin? Hukuncin masallaci, amma in sahu ya kai can. Ana fahimtar bambancin? Don haka in masallaci ya cika, haraban masallaci, wani zai ce ma a to ai da yawa na ji malamai da yawa suna cewa a'a, sai cikin masallaci, in haraban masallaci ta ko sahu ya kai ba za ka yi ba. Kakka wahal da kanka. Sai ka ce ita wannan da'awa ce a baka sahabi ƙwara guda, ba biyu ba, sahabi ƙwara guda da ya taɓa faɗin haka. Wato abin da ya sa mafi yawa, wato ɗalibin ilimi koyo shi buɗe zuciyarka a daidai kai. Duk sanda wani malami yayi wata magana, jewa mai tambaya, in ya faɗi ka ƙaru. Amma kawai ka tashi ka ce to ai mallan wane ya, mallan wane, ba a cewa mallan wane ya ce, sai a ce hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce kaza. Karkashin hadisin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci kaza. Kuna fahimta? Don haka wannan ita ce ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kun ga dai kenan ba a cinikayya a cikin mi? A cikin masallaci. Al-awqatul lati nuhiya anil bai'i fiha. Yanzu an hada ma wani wuri daga cikin wuraren da ba a ciniki, ba a saye, ba a sayarwa, to kuma akwai lokuta. Yanzu an hada ma bagire, to akwai lokacin da ba a ciniki, ba a saye, ba a sayarwa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, Allah ce ya ayyuhallazina amanu, akwai mu'minai nan ko babu? Ya ku waɗanda kun kai imani, idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, idan aka yi kiran sallah ranar juma'a. Wani kiran sallah kenan? Kiran sallah na biyu wanda liman daggare shi zai hau minbari. Allah ce fas'au ila zikrillah, fi'lu amrin na. Ku tafi zuwa ambaton Allah. Menene ambaton Allah a nan? Malamai sun kace sauraren huduba da ita sallar ta Juma'a. Allah ya ce wazarul bai', ku bar cinikayya, saye da sayarwa a bari. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan abin da an ka faɗa muku shi ya zama alkhairi gare ku in kun kasance kuna masu sani, to ku je ku aikata. Wannan nassi kenan na Alqur'ani. Sai Allah ya ce fa iza qudiyatis salatu, idan an ka gama sallah, an sallame sallah, to ba wanda ya ce ka shiga halwa. Fantashiru fil ardi, ku watsu a cikin ƙasa, kakka shige ka kulle ɗaki, wallahi sai yunwa ta kashe ka. Wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalar Allah. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah da yawa. Ko ina kana iya ambaton Allah, kana tahiyar ka kana ambaton Allah, amma ba ambaton Allah irin na hauka ba, kana to kowa ya san ka haukace. Zikiri irin na manzon Allah. Kuna fahimta? Ba Allah ce da ambaton Allah zukata ka natsuwa ba. Wani irin ambaton Allah kenan? Irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dangane da wannan aya, duk malamai sun yi ijma'i idan an kai kiran sallah na biyu ranar Juma'a, saye da sayarwa haramun ne. Saye da sayarwa me? Haramun ne. To ga tambaya. An yi kiran sallah na biyu, ga liman har ya fara huɗu ba, ka taho masallaci kuma baka da arwalla, ga wani can na sai da ruwa. Kuma Allah ya ce wazarul bai, ku bar cinikayya. Yaya za a yi? Kuna fahimta? In ba ku gane wannan ba, An yi kiran sallah na biyu, liman ya hau har ya fara huɗuba, kila ka kamo live kana kallo ga liman nan na huɗuba, kuma kai yanzu ka hito da gidanka, kuma in ka tafi ƙasa baka samun sallar juma'a, kuma ga kabu kabu ka samu. Cinikayya ta ko ba cinikayya ba? Zaka hau ko ƙasa zaka taho? In ƙasa zaka taho baka samun sallar juma'a, in ka hau kuma Allah ya ce a bar cinikayya. Kuna fahimtar? Kuna fahimtar? Wannan wato wata matsala ce mai zaman kanta. In duk ba ku gane wannan ba, kila likita hake, qualifying doctor, ka buɗe mutum, ka fara operation, an buɗe hanji ne, an yi komai, kana tsakar abin nan sai an kai kiran sallah na biyu. In ka bar shi zai mutu, in ka tsaya za ka yi losing. Kuna bayan duk malaman fiqh sun tattauna irin waɗannan matsalolin, ba matsaloli ne masu rigima ba. Kuna fahimtar wannan? Yanzu da an ka ce ku bar cinikayya, to ana magana daga ciki na farko ya kamata ka sani wanda juma'a ta wajaba da shi da shi ake maganar. Yanzu yana yiwa wani ya je masallacin Malam Musa Loko yayi sallah. Bayan yayi sallah ta ya hau mashin ɗine zai yi kabu kabu, shin yana ɗaukan mutum ya kai shi wani masallaci ko bai kai shi? Yana cikin wannan aya? Baya ciki. Ashe ana magana yanzu wanda ake magana da shi shine wanda zai je masallacin. Kuna fahimta? Wanda zai je masallacin kuma wato baligi ne mai hankali wanda Allah ya lau. Ba mace ba. Kun ga wannan lokacin yanzu yana iya ya tashi da masallacin Lokuwa, ya tashi yana iya zuwa ya ɗauki wanda ba sallar juma'a ba wajibi bace gare. Kamar mi? Kamar bako. Sallar juma'a wajibi ta ga bako? To da irin waɗannan ƙara'in akwai abubuwa da malamai suke istinbadi ƙarƙashin irin waɗannan ayoyin, sai a ce abu kaza. Kuma can maganar operation, a'a, ba zai je sallar juma'a ba, zai tsaya ya ceci rayuwar wannan. Koda ya kabbarta sallah ya ga wani zai mutuwa, sai ya hwasa yin sallar juma'a ya yi sabin ɗin rayuwar wanda zai mutuwa. Misali ana cikin sallah an yi raka'a guda, sai ka ga makaho zai faɗawa rijiya. Yanzu in ka bari ya faɗa rijiya, kana da ikon tsirar da shi. Yanzu za a yi ma hukunci, a yi ma ta'aziri, a tsawatar da kai, a yi ma buloli don ka bari wani ya halaka, kana da ikon tsamo shi. Kaka ce wallahi an riga an kabbarta sallah ban ganin ko, sai a ce a'a, yanzu hita batun wannan ta hika kamo shi. Ka ci sai ka jaye shi da nan ka dawo, kuma ba sai ka koma kabbara ba, ci gaba za ka yi, dorawa ɗaya za ka yi. Ga sunnar manzo Allah sauƙi gare ta. Qala ibn al-Arabi yana tambaya, Allah ya saka ma da alkhairi, yana tambaya sai ruwan arwalla. Ya kamata ku sani akwai wata ka'ida da duk malamai sun sallama mata. Wa ma la yatimmul wajibu illa bihi, duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to shi ma wajibi ne. Yanzu ana yin sallah ga ruwa babu arwalla, kenan yin arwallan mitata. To in ka taho, in kana son kakka shiga cikin wani sabon Allah, kana tuwa dibi dan yaro wanda bai balaga ba, sai ka ce ka min ruwa, sai ka amsa dai, sai ka yi arwalla. Bai cikin waɗanda an ka ce kasu yi cinikayya. Kuna mu ce gaba, mu ce gaba. Qala ibn al-Arabi, babban malami Ibn al-Arabi ya ce wa haza mujma'un ala amali bihi, wannan abin an yi ijma'i akan aiki da shi. Wala khilafa fi tahrimil bai'i, babu saɓani game da cewa haramun nayin ciniki a wannan lokaci. Fa in waqa'a fusiha, fa in waqa'a, in cinikin ya abku, fusiha, za a walwale cinikin. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, daga ciki akwai Imam Malik bin Anas rahmatullahi alai. To yanzu cewa in cinikin ya abku za a walwale, yanzu duk an yi ijma'i yin ciniki bayan an yi kiran sallah na biyu haramun na. To sai a ce yanzu an riga an yi cinikin har an bashi kuɗi ya sa aljihu, yanzu cinikin ya walwale tunda an faɗi cewa ya walwale ko bai walwale ba. Adadi da yawa na malamai sun kace ya walwale. Ya kamata ku sani da an kace fas'au ila zikrillah, ku tahi, wannan ana magana yin tattali ga duk abin da zai sadar da kai zuwa masallacin na Juma'a ko mina na. Ma'ana to yanzu ranar Juma'a na an yi kiran sallah na biyu sai an ka daura aure, auren yayi? Kuna fahimta? Auren yayi? Auren bai yi ba. Saboda mi? Saboda shi ma daurin aure tsayawa yi ne yana kange mutane zuwa ga mi? Zuwa ga sallar Juma'a. Don haka ba wai sai saye da sayarwa ba, an ba da an ambaci saye da sayarwa don su a galibin abin da ka shagaltar da mutane. Komi na ɗauki misali, ana kiran sallar, an yi kiran sallah na biyu, sai kun ka kama labari da wani, baka yi hanzari zuwa can ba, kana ciki ko baka ciki? Duk abin da an haƙulla a wannan lokaci, ka kulla cinikin mota, amma bayan an yi kira na biyu, tana ciki ko ba ta ciki? To amma wurin cewa cinikin ya walwale ko bai walwale ba, na an kai saɓani. Malam ya rinjayar da cewa za a walwale wannan cinikin. Kai na ka sai da mutum gidanka, bayan an yi kira na biyu, bayan an ƙara sallah an dawo, kana cewa malam cinikin nan bai yi ba. Missa an yi kira na biyu mun kai cinikin nan, sai dai a sake sabon ciniki, wannan babu shi.
A ra'ayin wasu malamai. To aure fa, za a walwale shi ko ba za a walwale ba? Shi ma akwai malaman da sun ce za a walwale, amma magana mafi inganci, wato ya kamata ku sani akwai abin da haramun ne in an yi, amma kuma asali ne yana nan. Abu kaza in an yi shi an saba ma Allah, amma kuma asali yana nan bai lalace ba. Ya miye misali? A to sata cikin sallah ijma'i na cewa sallah bata lalace ba. Ya ce to mu ɗauki misali da satar da ya basuwa. Haka wasu daga cikin malaman mazhabar Malikiya sun kace duk wanda ya sata cikin sallah ya saba ma Allah, amma sallah ce ta yi. Me dalili? Suka ce duk wani abu da yake rukuni ne cikin rukunan sallah, wannan abin bai taba shi ba. Duk wani abu wanda ka ce sallah ta lalace bai taba ba. To amma wasu malamai sun ce sallah ta lalace. Dan me? Sun ka ce manzon Allah ya ce la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo bai sata sadda yaka sata yana da imani. In an sonci imani akwai magana kuma sallat komi ya lalace ta ba mutane wuri, haka dai za a ce ma. Kuna fahimta? Ita ma matsala ce kan mu taɓo ta, matsala ce khilafiyya bainal ulama. Qala Ibn al-Arabi, babban malami Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa haza mujma'un ala amali bihi. Ai mun wuce nan ko? Wa kullu amrin yashghalu anil jumu'a, duk wani abu da yake shagaltarwa daga zuwa sallar jumu'a, min al-uqudi kulliha fa huwa haramun shar'an mabsuhun rada'an. Duk wani abu da za a kulla na alƙawalina, na kasuwanci na komi, haramun ne wannan kullin da an kai, kuma za a walwale shi da gaugawa. Ko an kulla kullin bai yi ba, za a walwale. Sai ba ya ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halattar da ciniki. Har yanzu dai ka sani ciniki yana nan ƙofa buɗe. Wal asalu jawazu bai'i kulli shay'in, asali fa halaccin cinikin komi. Ba haka Allah ya ce ba, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba? Allah ya halattar da ciniki, ya haramtar da riba. To kuma sai manzon Allah ya zo ya ta bayani, banda kala kaza, banda kala kaza, banda kala kaza. Na faɗa muku cinikai yadda an kai ittifaki cewa annabi ya hana a sunna ingantatta duk ba su kai guda 20 ba. Akwai ma waɗanda sun kalisa su guda 9, akwai waɗanda sun haka su 13, akwai waɗanda sun haka su 16. Za mu yi ishara da su kaɗan kaɗan, za mu kama ɗaukar ko guda biyar biyar cewa ciniki kaza haramun na, nau'in kasuwanci kaza haramun na. To amma wal asalu, asali jawazu bai'i kulli shay'in, halaccin yin ciniki na komi, ala ayyi nahwin kana al bai'u, ta kowace hanya cinikin ya kasance, ma dama an taradin min almutabayi'ina, matsawar an samu yarjejeniya tsakanin masu cinikayya, malam yan hashari'u, matsawar ba Allah ko manzon Allah sun ka haramta ba. Kowane irin ciniki ya halatta in dai ka yadda na yadda, sai da nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah, sai da sabon nassi da ya ce ciniki kaza haramun ne. Amma in ba shi ba, baka cewa ba a sayar da kaza, ba a sayar da kaza, sai da sabon nassi. Me ake son a yi muku ishara? Akwai abubuwa waɗanda sun yi kama da haramun, sun yi kama da halat. To kuma akwai wasu abubuwa waɗanda asalinsu, misali, ga mu ɗauki misali, abu kaza haramun ne, abin da a haramun ana sayar da shi? A'a, akwai abin da akwai haramci kuma ana sayarwa. Kawar mi? Wani ya ce giya, to wa ka sai da giya? A'a, ai jaki ba haramun na ba, ci ne a haramun. Kuna fahimta? Amfani da shi haramun na? Abinda za ku ce min kamar zinari. Yanzu kai haramun na gare ka, ka ɗaura zinari, amma haramun na ka so zinari? Za ka iya zuwa duk ka kwashi akawun ɗinka ka so matar ka sarƙoƙi. Gwada, kuma Allah ya baka lada. Da gwadawa jirgi ya tashi. Kuna fahimta? Sai ka zo Allah kuma ya baka lada. To kun ga zinari haramun na gare ka, amma ya halatta ka sai ko bai halatta ba? Yanzu haramun naka sa zinari, amma kuma akwai inda in ka sa zinarin kai yi amfani da shi, kai yanzu gare ka ya halatta. Kamar ya? Sai ka auri mata, babanta ya kawo mata katun zanin gado na zinari. Ya halatta yanzu ku lulluɓe da kai da ita cikin zinari, lahiya lau, salon alon. Kuna fahimta? To kaga yanzu nawa na? Nata na. Kai yanzu ka saye ka yi amfani haramun na, a baka shi ka yi amfani haramun na, amma a bata ka yi musharaka da ita ku yi unhwani tare ya halatta. Ya kamata mu gane wannan. Kuna fahimta? To abin da ya kamata mu sani, ba abin da a haramu ya kamata mu ce ba. Yanzu abin da yake najasa na, ana cinikin najasa? Abin da yake najasa ne. Kuna fahimta? Najasa hissiya ko najasa ainiya?
Kuna fahimta? Ina nuhin najasa ainiya, ga abu an tabbatar da najasa ne, in ka taɓo shi ka taɓo najasa. Ya halatta a yi ciniki ne? Misali, a ce toilet gare ka, kana da toilet kamar guda 10 ko 20 ana kasuwanci, sai ya cika, sai wani manomi ya to ya ce, "Alhaji, a sai san min kashin nan in yi taki." Yaya hukuncin sayar da wannan najasat? Kuna ya halatta ko bai halatta ba? Kun yi shiru. Saboda mi? Eh? Saboda mi? Yanzu dai kun yadda najasa ne, amfani? A to ai ko giya tana da amfani. Kuna fahimta? Kun yadda najasa ne. Kuna fahimta? To ya halatta a yi cinikin wannan najasar ko bai halatta ba? Duk ba shi zai baku mamaki ba, yanzu an samu ci gaba a duniyar yanzu, wanda in kaga wani abu zaka ɗauka cewa yana yiwa kuma ya yiwu, illa kawai an bar ma malaman fiqh su ko su yi istinbadi yaya hukuncin abin. Kun san ruwan toilet, ruwa na wanka, na hitsari, na tutu, ƙasashe da dama yanzu ba a tushe su. Ruwan toilet ɗin gaba ɗaya zagayowa suka yi, a koma canza musu abin nan, su koma dawa, a komo kuma su aka sha. To wasu ne ko ka shanyi ruwa waɗanga da ka sani? Kuna fahimta? Ruwa da an kai amfani da su toilet, a zo a sa su a yi wani amfani da su, a sake sarrafa su, a sake dawowa da su, kuma a sake amfani da su. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Wato abin da ya kamata ku sani, ita najasa sunanta najasa sadda akwai ainun najasa. Ku bari in baku misali, yanzu yaro na ya taho ya hitsari bisa wurin ga. Ba a zuba ruwa ba, ba a yi komi ba. Kai ka tabbatar da ga gurbin hitsari nan ka gani. Kuna fahimta? Sai rana ta koɗe wurin. Ba a zuba ruwa ba. Yanzu asali akwai hitsari wurin nan ko babu? Amma rana ta koɗe shi ko bata koɗe shi ba? To kana iya yin sallah wurin nan. Ga wasu ruwa na najasa na, amma an yi amfani da wani chemical sun tashi da najasa, yanzu sun koma ruwan da ɗanɗanonsu, ƙamshinsu, komi nasu da ya kamata a ce najasa ta tabbata babu yanzu. Yanzu ruwa ne tsarkakaki masu tsarkakewa. Baka da awar najasa ne sai da nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah. Ya kamata ku sani, kuma ƙasashe da dama yanzu da wannan suke amfani. Kuna fahimta? Wasu ruwa da kake gani ana sa ma ga gora ma kana sha, in ka ga ainihin yadda suke, wallahi ko amai kana yi. In kana son ka gano haka nan, bari radda duk an kai wuyan ruwa ka ga yadda ruwan gulbi ka lalacewa, inda duk an ka kada dan alam ka ba da minti 10 ka gani, ka gane su warai warai. Ita wannan abin ba hissa an kai ba, ba hitana ta yi ba, illa abin da ka yi ƙasa ya yi ƙasa na, illa dai ka sha ka bar ma Allah. Mu tai gaba. Don haka wal asalu jawazu bai'i kulli shay'in ala ayyi nahwin kana al bai'u wa ma dama an tarali min al mutabayi'ina ma lam yanha shari. Sai ma ce ma naha nahu shari'u min al buyu, abin da shari'a ta hana, sunnar annabi ta hana daga cikin cinikayya, akwai bai'ul gharar, wato cinikin rashin tabbas, cinikin abin da ba a da tabbaci game da shi. Ka sai abu amma tsammani na, zato na, a kawo kwantena a sai san ma baka san abin da a ciki ba. A ce ga kwantena, kwantenan mita ta handset ta, ga kwantena, kwantena mita, kwantenar takalma ta, baka san ko waɗanne iri ba, baka san yaya abu yake ba. A yi ciniki da kai idanu ruhe, a'a, ba a wannan ciniki a sunnar Manzon Allah. Ga dilar shadda, to a faɗa ma shadda wace iri, gisna, buwa, ganila, e to an faɗa ma siffa, to a yanka ma ka gani, sai a ci gaba da cinikayya. Kuna fahimta? To bai'ul garar wa huwa kullu bai'i ihtawa jahala, shine duk cinikin da ya kumshi wato rashin sanin abin da adda tabbas, aw tadammana mukhadara aw qimaran, ko ya kumshi wani hadari. Ciniki na amma yana tare da wani hadari wanda ana iya samun matsala. Kuna fahimta? Mutum na ya kodo kaya da Kwatano, ba a biya bizar su ta shigowa Najeriya ba, sai ba a biya dutin su na shigowa Najeriya ba, sai ce ma wani i kayan da na sau ina son mu yi ciniki, kai kuma ka tarba, amma ha ba su da duti. Don haka in an yi sa'a sun shigo fa ni'ima, in an amshe kai ta shafa. To ba a wannan ciniki. To duk ba shi zai hito muku da abin hili ba. Mutum na ya zo ya ga wani babba, sai an ka bashi kwangila, an ka ce mun ga mutanen Sokoto suna complain game da ayyuka, don haka an ba da kwangila ta kaza, kuma an baka, an ka baka takarda da stamp na ma'aikatar da komi, sai ka hito ga wani dan kwangila. Yaya za a ya halatta ka sai san mai ko bai halatta ba?
Bai'ul garar na. Domin yanzu wannan takaddar ita akwangilat, ana iya ba da takaddar yau, gobe a soke ta. To mu ɗauka ya sai san ma ita, ka ba shi kuɗi, gobe sai an ka ce an yi revoking ɗin kwangila, wai ya hasara. Don haka yana cikin bai'ul gharar. Kuna fahimta? Auƙin maran ko caca, a ce ma to gashi tukumbuna, ana iya saye a yi sa'a duk sun tashi, ana iya saye a yi rashin sa'a duk sun mutu. Sai a ce a'a, wallahi ahli sunna bai sayan waɗanga. A kunna wanda duk yayi a yi min kuɗi ne in biya, a kunna wanda bai yi ba a faɗa min kuɗi ne in biya. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala, Abu Huraira ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasati. Annabi yayi hani daga irin cinikin da ake kira bai'il hasat. Menene bai'ul hasat? Wa an bai'il gharar. Kun ga bayan an yi ta'amimi, bayan an yi tahsisi, an kai ta'amimi. Bai'ul hasat me misali ne? Nau'in ciniki ne da ake yi jahiliya. Sai ka zo kana da shago, misali shagon shadda gare ka, sai ka yi dan wani layi nan ka aje. Duk wanda ya taho sayan shadda cikin wurin nan akwai shadda yar cana, akwai galila, akwai buwa, akwai gizna, akwai yar cana, ma'ana akwai ta 50,000, akwai ta 100,000, akwai ta 5,000. Duk ka sarka su, sai ka yi layi nan, sai ka aje yan duwatsunka. To ga mai saye ya taho, to nawa za a, sai ka ɗauki duci, to nawa za a duci za a ciniki yanzu ba shadda ba. To na saye naira 20,000, a ƙara saye 25, sai ya sayi. Sai ya yi tsaye nan bakin layin, sai ya daɗe da dibin shaddodin da a ciki, sai ya jefa. Duk wanda duci ya sama ya samu, yana iya jefa ta 100,000, yana iya jefa ta 5,000. Ka san dai jahiliya ita jahiliya. Hili na gare ka, sai ka zo ka yi magana da mutum, yanzu ga hili na, yaya za a yi? Eh, to sai ya ɗauki duci, yanzu to mu yi ciniki, sai a yi cinikin duci miliyan 2, miliyan 3, an ƙare. Eh, sai ka daɗe da dibin dutse ka wurga shi, duk inda ya tsaya shi ka sayi. In ka tafi wurgawa ya kwaɗa bayan ka kaya. Wato manzon Allah ya zo ya isku duniyar rikice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwance ta. A na yi muna ishara abin da ya kamata mu sani cewa wato Kitabul Buyu babe ne wanda yake mai zaman kai ne, sai mun tafi sai mu tattauna maganganun malamai. Amma na yi muku ishara a daga cikin cinukukan da manzon Allah ya hana akwai hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'atayn fi bai'atin. Manzon Allah ya hana cinikayya biyu cikin ciniki guda. Me ake nufi da cinikayya biyu cikin ciniki guda? Wannan hadisin ya ba malamai da dama wahala na hidda menene cinikayya biyu cikin ciniki guda. Adadi da yawa na malamai suka ce abin da ake nufi hanin da manzon Allah ya an bai'atayn fi bai'atin shine ka zo kana nema na rance na naira 20,000, sai in ce ma to banda naira 20,000, amma tunda na ga cikin uzuri kake, yanzu ga wayata na sai san ma ita naira 20,000, ka je ka sai suwa kai lalurarka. Ga hankali ka taimaka mai ko baka taimaka mai ba? Ka karyar da yanzu wayarka don ka bashi rance ya lalura, ai ka taimaka mai. Sai ce to babu komi, insha Allah ƙarshen wata zan kawo ma kuɗinka. Sai ya amshi wai, yana amsa sai ka ce to tsaya, wayan nan katta salwanta, bari in gani hajiya ta dan aje wasu kuɗi, kana ban mata ita 15 a amsan ma kuɗi. Kuna fahimta? Sai ce to tun da buƙata gara amsu 15 ɗin, ni sai in tafi in biɗi biyar. Sai ka koma ka laɓe, ka koma dawowa ka ce ga 15, sai ka koma amsu waya. Yanzu shi nawa zai kawo wa? 20,000. Suka ce wannan shine bai'a ta nufi bai'a. Daga cikin masu wannan fasara akwai Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal, akwai wasu da suka yi wata fasara kamar Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, suka ce abin da annabi ke nufi da hani an bai'atayn fi bai'atin shine ka zo ka isko misali ina sayar da wayoyin ga. Nawa nake sayar da su? Naira 20,000 20 nake sayar da wannan kala. Sai ka ce to sai ƙarshen wata zan ba da kuɗi. Sai ka ce in dai ƙarshen wata na to 25,000, amma in yanzu na naira 20,000. Wannan shine bai'a ta nafi bai'a. Wannan shi yake rubuce a cikin littafin mazhabar Malikiya. Kuna fahimta? To a ruwayan Abu Dawuda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai hito da abin hili, ya ce man ba'a bai'atayn fi bai'atin falahu aw kasuhuma aw riba. Duk wanda ya cinikayya biyu cikin cinikayya guda, falahu aw kasuhuma, ya tabbata gare shi mafi karamcin, aw riba, in ba haka ba to ribata. A wurin su Imamu Malik, in ka zo ka bani wannan waya a matsayin 25,000 tun da bashi na na amshe ta, to yanzu kamar manzon Allah na cewa man ba a bai'atayn fi bai'atin falahu aw kasuhuma aw riba. In zan kawo ma 20,000 zan kawo ma, in ba 20,000 ba abin da an ka cire ba ne.
A wurin su Imamu Ahmad bin Hanbal shine idan zan kawo ma yanzu, ba ka bani waya a matsayin 20,000 ba, ka koma ka zage ka saita naira 15,000, to yanzu in zan kawo ma 15,000 zan kawo ma, ba 20,000 ba. Kuna fahimta? To idan ka bibici maganganun magabata, fassarar da su Imamu Ahmad sun kai tafi zama kusa ga hadisin sama da wannan fassara da su Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi sun kai. Amma me yasa su Imam Malik wai ba su sallama ma waccan fassara ba? Suka ce wannan nau'i na ciniki da kun ka faɗa ba shi ake kira bai'a ta nufi bai'a ba. Annabi yayi bayanin irin wannan ciniki, hadisi na can, hadisi ne ingantacce, hadisin Abdullahi dan Umar. Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, haka Imamu Abu Dawuda ya fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza tabaya'atun bil'ina, iza tabaya'atun bil'ina wa ahastum aznabal baqari wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah ce iza tabaya'atun bil'ina, idan kun ga kama ciniki irin ciniki na bai'ul ina, wa hastum aznabal baqari, kun ka riki bundunan shanu, kiyo ya sha muku kai, wa raditum bizar'i, kun ka yarda da shibka, abin da ya dame ku shine noma, tattalin arzikin ƙasa, wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi, taimakon addini, karantar da addini, sallallahu alaikum zullan, Allah zai turo muku kaskanci, la yanzi'uhu, Allah bai cire kaskancin, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addinin ku. Abinda ashahid cikin hadisin shine iza tabaya'atun bil ina. Menene bai'ul ina? Shine irin wannan kasuwancin da mun kai magana. Shi yadda bai'ul ina yake, kamar a shiga gidanka ana sayar da atanhin ne, mata ba suna talla atanhin ne ba, sai a kai mata atanhu, a ce atanhu ga naira 10,000 take, don haka zaki ɗauka bayan wata 2 zaki biya. Sai ta ɗauka, bayan ta ɗauka ita mai atanhu ta ce to in kina barin ta 7,000 ga su, sai ta koma ba ta 7,000, ta koma amsu atanhu ta. Wannan shine bai'ul ina. Yayi kama da wancan ko bai kama ba? Me bambancin su? Wancan ramce an ka zo ka zwage ka ki ba da rance, ka ba da abin kuɗi, ka koma sai abinka. Wannan ba rance an ka zo ba, kasuwanci an ka zo ka zwage ka koma sai abinka. Sun ka ce duk guda ne. Amma dai magana mafi inganci shine wancan shine bai'ul ina, wannan yana da tace. Amma abin da ya kamata ku sani cewa akwai ka'ida da manzo Allah ya ba su, da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk wani abu da kake kokonto akai ne ka bar shi, saboda kai mi? Saboda kai ihtiyadi. Kai haka dai za ku ga kamar hadisin Jabir dan Abdullah da hadisin Abdullah dan Umar da hadisin Abu Huraira, dukkanin su za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu abubuwa waɗanda ba mu ɗauke su komi ba, amma manzon Allah ya hana. Kamar hadisin Jabir, hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da hadisin. Jabir ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i fadlil ma'i. Manzo Allah ya hana saida rara ta ruwa, rara ta ruwa. Kuna fahimta? Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Me ake nufi da rara ta ruwa? Ka gina bohol don ka yi amfani gidanka ko ka yi ban ruwa, yanzu idan an cika tukanen gidanka haramun na wani ya ba da kuɗi ya ɗibi bohol ɗin nan. Bai ɗauka kowane ihtimali. Kuna fahimta? Don haka da wannan nassin hadisi sayar da ruwa haramun ne a sunnar Manzon Allah. Sayar da ruwa menene? Haramun ne a sunnar Manzon Allah. Ka zo gonarka ka gina rijiya don ka yi ban ruwa, to baka cewa in wani zai na shi ban ruwa sai ya biya ka sannan shi ban ruwa. An samu wani marmaro, kila gonarka yake, ka killace a ka'ida ta sunnar Manzon Allah. To wani na iya cewa ga fiye wata nan, gidan fiye wata ne buɗa kuma na yi bohol na yi kaza. A'a, ba kuɗin ruwan na aka biyan ka ba, kuɗin leda ta da sa su cikin leda suna aka biyan ka. Kamar yadda in mai ruwa ya taho ya ɗauki ruwa, ba kuɗin ruwan ne ake biya ba, kuɗin wahala ta na ɗauki ruwan. Don shi malaman ma da suke cewa, malaman da sun kai sassabci ƙwarai sun ka ce in ma ka gina bohol, to in ma akwai wasu kuɗi da za su halatta a amsa, shine a kama amsa kuɗi har a biya kuɗin da an kai wannan wahala. In an ƙara naira guda daga kuɗin da an kai wannan wahala, an saba ma Allah. Saboda Imamu Muslim ya fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce, naha Rasulullahi, annabi yayi hani an bai'i fadlil ma'i, sai da rara ta ruwa. Ku diba duk shurra, duk malaman da sun kai sharhin hadisin za su tabbatar da sayar da ruwan da sun kai rara bayan ka gama amfanin gidanka haramun na a sunnar Manzon Allah. Hadisin Abdullahi dan Umar shi ma hadisi ne ingantacce, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azbil fahali, annabi yayi hani daga baye na rago ko na raƙumi ko na maraƙi. Me ake nufi a nan? Shine kana da wasu bisashe, ni ko ina da maza nasu, sai ka aro maraƙi na ɗan waje ka kawo gonarka don yayi ma baye a samu iri in biya ka, haramun ne a sunnar Manzon Allah, sai dai ka bani saboda Allah ka taimaka min. To amma yanzu don Allah ana wannan kasuwancin ko ba a yi? To haka dai za ku ga kamar hadisin Abu Huraira, shi ma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manishtara da'aman Fala yabi'ahu hatta yaktalahu. Man ishtara da'aman, duk wanda ya sayi abinci ya biya, fala yabi'ahu, kai ya yadda ya sayar da shi, hatta yaktalahu, sai ya auna shi. Daga bakin manzon Allah. Me ake nufi da wannan? Shine yanzu ga mai shago can yana sayar da gumi a shago ne, sai ka zo ka ce auna min kwano 20, ya auna tare da kai kana nan, bayan ya auna ka kulle cikin buhu, ka ce bari in tahi in dawo zan ɗauka. Ka tahi sai an ka bugo ma waya gida, an ka ce wance bata da lahiya, babu kuɗi gare ka, kai ko ka ba da 20,000 da wani abu, an auna ma kwano 20, sai ka dawo, kana dawowa sai ga wani ya taho ya ce kwano 20 zai sayi. Yanzu naka na ko ba naka na ba? To yanzu ba za ka ce ba ni dubu na ashirin da kaza da ni ba su a ɗauki ba, a'a, hatta ya katalahu, ko mazubewa za a iya auna. Kuna fahimtar? Allah ya saka da alkhairi. Wani ya ce in buhuna fa, kamar ya in buhuna. Ya kamata ka sani cewa yanzu mu ɗauka gabanka an ka zo an ka auna ma buhun toliya, bayan an auna ma buhun toliya a ɗabi'anci kwano nawa muke cewa akwai? Kwano 40. To yanzu in ka sawo buhun toliya a matsayin kwano 40, ba za ka sai san ma wani ba, sai an koma aunawa a matsayin kwano 40. Kai hoya kai manzon Allah cikin hadisai ingantacci, mu ɗauka yanzu ka zo shagona. Kuna fahimta? Ka zo shagona sai ka sayi wani abu. Wato akwai abin da shi ba awo ne aka yi ba. Kuna fahimta? Misali kamar irin doya, kamar irin dankali da sauransu, irin waɗannan hukuncin su daban. Su ko me hukuncin su? Akwai sharaɗi na alhauzu. Yanzu in ka je shago na, misali ina sayar da littafin ga, yana cikin shago na, sai mun kai ciniki nissai kasaye ni sai san ma, yana cikin shago na ko bai cikin shago na? Bayan na sai san ma sai ga wani ya taho, na sai san ma shi naira 5,000, kuma shi as-saura, sai ga wani ya taho, shi ko babu abin da ya taho bai da in ba littafin ba. Sai ce a sai san min littafin ga, to ai ga mai shi na yanzu ya biya shi. Don Allah nawa? 5,000 ya sai shi, ana sai san min shi 10,000. Kuna fahimta? To yanzu nan da yake bai iya ciniki ne ya sai ya ɗauka ya sai ya karɓa. Sai ya yi mi? Sai ya karɓa. Me yasa ba a bari ya sai suwa nan sai ya karɓa? Akwai wata illa da shari'a ta hanga. Kuna fahimta? Wata ka'ida ta da manzo Allah ya ce wala riqu, wato ba a cin riba ga abin da ba a faɗuwa. Wala ribu ma lam yadman, ba a cin riba abin da ba a iya faɗuwa gare shi. Ya za ku fahimci wannan? Yanzu ba littafi ne ba ku misali ba. To mu ɗauki misali shago a garin ina sayar da shaddodi, sai ka zo ka dibi wata buwa ko wata galila kai yi ciniki garan, ka biya ni kuɗi naira 60,000 ko 50,000, shadda tana sarkahe. Bayan ka biya ni, ba ka bani kuɗi na sa aljihu ba, sai ka tafi wani shago ka so wani abu. Yanzu an kare da khiyarul majalis. Ciniki ya tabbata ko bai tabbata ba? Yanzu shaddan nan ta wata. Sai ga wani ya faɗo ya ce shadda gaɗe ni taho biɗa har Kano na biɗo ba a samu ba, an kai min misali da shagon ƙasar Kwato, don Allah a sai san me ita. Ta ce an sai sheta, na sani 60,000 take, amma ni na sayi 120,000 a sai san min. Kuna fahimtar wannan? To yanzu in an ka sai sheta wa adda kuɗi. To misa ya ba da kuɗi ko? To ba tashi ta ba. Amma ku bari in fito muku ga hili. Yanzu yana tsaye sai an ka saye 120,000. Kuna fahimta? Kun san in bai tahiyar dawo ba akwai khiyarul majalis, don haka yana iya fasawa, mun karanta hadisi. To yanzu ya tahiya dawo, ciniki ya tabbata, amma abin da an matsala bai ɗauka ba, tana sarkahi an saye 120,000. Yace kawo 120,000, ya amsa ku kun ce na wancan na. Kuna fahimta? To sai ni tashi, ina tashi sai ni yi haka, ko da ni dawo sai ta ki ta rabu biyu. Tawa take ce. Kuna fahimta? Irin waɗannan ƙara'in ɗin, wato ba inda za ka fahimci abubuwa da sauƙi sai a sunnar man. A to yanzu na jawo take ce ka ce tauta, kuma yanzu kun ce na shi na. Yau na riƙe mutane da yawa. Abinda kawai zan ƙara kira gare ku, don Allah mu ƙara sa ƴan uwanmu cikin addu'a. Barayi na nan suna ɗaukar ƴan uwanmu fiye da yadda kuke zato. Jami'an tsaro suna ƙoƙari, muna roƙon Allah ya taimaka musu. Shekaran jiya na yi muku bayanin mutanen da an ka zo an haka mahari ƴan tsakuwa, an haka shi mutane kashi na da gangan. Kusa abin da ya faru, sai an ka sake komawa kuma. Wannan satin an ka sake komawa, an ka zo an kai musu irin wannan kashin. Don Allah akwai matsala ko babu matsala?
Wato abin za ku sha mamakin irin yadda 'yan ta'adda yanzu kuna ji dai, kuna jan abin da a can ana yi Katsina, gashi nan Kebbi, gashi can Zamfara. Mun yi ta kira muna cewa federal government ta ɗauki mataki. Ba a kashe macijin ba don ba a sare kai ne ba. Na faɗa cewa kan macijin da Sokoto da Zamfara yake. Duk ta'addancin da anna yanzu dai gaba ɗaya arewacin Najeriya ya kama da wuta. Ga bala'i can kudancin Najeriya, mutanenmu ana kashe su kashi na da gangan. Don Allah, wannan ta faru ko ba ta faru ba? Kashi na da gangan. Har yanzu manyan arewa sun ki cewa komai. Ga sarakuna nan zaman su ana kashe mutane kashi na da gangan, ga gwamnoni nan, ga sanatoci nan, duk wani shugaba da kun ka sani bai damu da rayukan nan ba. Don Allah, kuna tsammanin inda kabilu na yan kudu an haka shi arewa, ya kuke tsammani? Da yanzu wani labari ya canza, har ƙasashen waje za ku ji ana ta maganganu cewa dole a ɗau mataki game da rayukansu. Don shi abin da nake cewa, ya kamata 'yan arewa mu yi hankali. Wai kudancin Najeriya gaba ku dawo wa kutun da ba can ɗaya dole sai kun zauna ba. Ana kashe ku, an kashe ɗaya, an kashe biyu. Federal government ba ta iya komi. Wallahi federal government in an taɓa demokuraɗiyya ta hi damuwa sama da a taɓa rayuwar ɗan arewa. To yanzu ga munan, yanzu nan shekaran jiya ranar Alhamis, cikin garin Gwaranyo akwai abin da ta'addancin da sun ka zo sun kai Sabon Garin Dole. Sun ka zo sun kashe mutane, sun hakama mutane, sun ka walakanta su, sun ka taho. Duk da sojojin sun yi ƙoƙari, ƙarshe sun haƙo ne motar ta sojoji. Amma abin da zai baka takaici, ni na sha faɗa cewa wai don Allah mi jami'an tsaro sun kawo gwamnatin jihar Sokoto? In an kashe jami'in tsaro, gwamna bai zuwa ta'aziyya ta yi, gwamna bai taimaka mai da komi. Don Allah, zalunci ne ko ba zalunci ba? Jami'an tsaro ba su da rayuwa? Suna zuwa suna ɗan ƙoƙarin su, ya kamata su ma a rinka taimaka musu. To haka dai sun kai ta biya wuri wuri, su zo nan su koma nan, su zo nan su koma nan. Don Allah, bai kamata mu tashi tsaye ba? Waɗannan maganganun da kuke ganin ana yi, shi ka sa ana ɗan ƙara turo wasu jami'an tsaro, ana ɗan ƙara ɗaukar wani mataki. Ba don da haka ba, don Allah, baka da lahiya, baka faɗi baka da lahiya ba, yaushe za a baka magani? Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi game da waɗannan matsalolin. Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu game da taɓarɓarewar tsaro arewacin Najeriya, Allah ka san shi, ka san inda yake, Allah ka kare shi. Allah, in mulki gare, Allah ka kare mulki ne. Allah, in baya da mulki yana neman mulki, Allah ka hana mai mulkin. Yanzu ku diba ho Zamfara, abubuwan ho sun fara ɓaci. Abubuwan sun fara ɓaci saboda ko yau ɗin nan akwai wani ɗan uwa wanda kwanan baya ya kawo min ziyara hannan, kahin ya koma, yana koma ya isko an ɗauki uban mata tai, ana kira ne Alhaji Tukur. Kun san abin da ya faru? An ka faɗi kuɗin da za a ba da, bayan an faɗi kuɗin sun ka ba da kuɗin kuma an haka shi uban. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To ko yau sai da ya faɗa min, wallahi an tare motoci, an kwashi mutane haka nan. Amma mafi yawan 'yan siyasan mu na arewacin Najeriya, fatin su na siyasa ya dame su. Don Allah, akwai matsala ko babu matsala? Kakkumanta manzon Allah ya faɗi duk shugaban kirki ga irin matsayi ne ranar alkiyama, shugaban banza ga matsayi ne ranar alkiyama, daga bakin da bai ƙarya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'aqil bin Yasar, sahabi cikin sahabban manzon Allah, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mutum wanda Allah zai bashi kiyo na wata jama'a, a baka jagoranci ko na shugaban kasa ko na gwamna ko na sanata ko na wani abu, a baka jagoranci, mutum ya yadda ya mutu, ranar da duk ya mutu yana mai algusu ga abin da an ka bashi. Menene algusu? Shine kana gani ana kashin rayukan mutane. Wai kuna da labarin duk jihar da akwai Najeriya wadda adda matsalar insecurity, duk wata akwai kuɗin da ake tura mata, ko baku da labari? Ko wace jiha akwai kuɗin da ake warewa saboda ɗaya matsalar tsaro? Don Allah, ana aiki da su? Ba aiki da su. Ba a taimaki jami'an tsaro ba, ba a taimaki talakawa ba. Ga 'yan gudun hijira nan, kuɗi ɗaya ake kwashewa ana zuwa ana yaɗawa wasu wurare don neman siyasa. Duk mai kwasa kuɗi yana yin wannan, muna roƙo Allah ya kare siyasa ti. Ya kamata ku sani haka da'awar take, babu gudu babu ja da baya. Yanzu na faɗa muku ga kudancin Najeriya can ana kashin 'yan arewa, sarakuna sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Yanzu sai zuwa wata mai tahowa ka ji an fara guggunuwa, haƙƙin ganin wata haƙƙi na sarkin musulmi. Sai mu ce wallahi muna lema makashi, haƙƙin kashin mutane ba haƙƙi na sarkin musulmi ba, ba faɗin banza. Kamata yi ka faɗa cewa haƙƙin magana akan musulmi haƙƙi ne na mai alfarma sarkin musulmi, ya ja hankalin gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya. Wai me amfanin gwamnoninmu na arewa ana kashe mutanenmu? Yau ku diba 'yan kudu suna da manyan motoci da suke zuwa arewacin Najeriya, a ba su dama su yi kasuwancinsu, amma sun ki ba mu dama mu yi kasuwancinmu. Mota nawa ta mutanenmu an ka ƙone kudancin Najeriya, ta abinci, ta masu albasa, ta shanu, a kashe mutane, a kashe dabbobinsu, ba abin da an kai. Kuma ku zo ku ce ai waɗannan shugabannin ai haka nan aka hankuri da su. A'a, abin da manzon Allah ya hana a yi musu khuruji, amma annabi bai hana a faɗa musu gaskiya ba. Abin da yasa ban zo in yi wannan karatun ba, saboda duk wanda ya yi wannan magana bai yi karatu ba, ba karatu ya ba, surutu yayi. Idan mutum ya zo ya yi karatu, to sai a zo a yi karatu a bashi amsa.
Kuna fahimta? Sai mutum ya zo ya zubo hadisai, ba a wa shugaba nasiha bisa mimbari. Ni ko wallahi sai in kawo sahabban da sun kawa shugaba nasiha ba gaba ne ba bisa mimbari. Amma idan ya zama ba karatu an kai ba, surutu an kai, to bai kamata kuma a yi surutu kai ma hakuma kai surutu ba. Akwai wasu munafukan Allah waɗanda abinda suke so makarantar ta yamuce, ko ba za ta yamuce ba insha Allah. Don haka ku sa basira, ku sa hankali. Akwai waɗanda suna nan suna jira mi Murtala Bello zai ce wayo an ba abinda Murtala Bello zai cewa. Makaranta tana nan lahiya lau, kuma za ta ci gaba da tahiya lahiya lau. Kuma wannan bai hana kuma ko da mutum malamin mu na wallahi ya faɗi abin da ya saba mu sunnar annabi, bai hana kuma mu faɗi cewa abin da ya faɗa ga sabanin abin da ya faɗa. Wannan ita ce ka'ida. Abin da ya kamata ku sani cewa yi ma shugaba nasiha ya tabbata daga sahabban manzon Allah. Mu aqidan mu mun yadda ana yi ma shugaba nasiha asirce, ana yi bayyane. Wasu da sun ka ce asirce ɗaya akai, shi da mun ka ce fahimtar su kuskure ta. Me maganin wannan matsala? Shine a samu wani malami cikin su ko wani ɗalibi cikin su ya ware rana guda yayi karatu. Yayi karatu, ya zuba hadisai, ga hadisan da manzon Allah ya hana a wa shugaba nasiha bayyane. Mu ko sai mu zo mu zuba hadisai, mu ce ga hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne sun ka wa shugaba nasiha bayyane, ga adadin su, ga su Imran bin Husaini, su Abu Sa'id al-Khudri, ga sunan sahabbai na manzon Allah. Baka isa ka ce yan bid'a na ba, ko ka isa? Saboda haka don Allah mu sa hankali. Sannan duk wani da zai wasu dumumuwa, ku hita batu ne, ku kawar da kai. Abin da ya kamata ku sani, asalin aqidar da kuke akan ta shine ku yi karatu, ku yi bayani, ku yi martani. Don da yawa waɗanda ka ganin wai in kuma wani martani kiyayya kuka yi da shi, to don Allah in kiyayya su sahabban manzon Allah da sun kawa junan su martani kiyayya suka yi? Ba kiyayya bace, amma mun fahimci kaza, ka fahimci kaza, mu ɗalibai muke. Don haka abinda ka fahimta ka ce ga dalilai, ba surutu ba. Mu ko sai mu ce a'a, abinda mun ka fahimta ga dalilai, sai a bar mutane su yi alƙalanci. Amma ba mu kiyayya da kowa, kuma duk wanda ka kiyayya da mu muna roƙon Allah ya wanke mai wannan kiyayya kowane na. Ciyo na hasada matsala ta, Allah ka tsare mu da ciwon hasada. Kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, kowa akai sai an samu wani ya taso bayan ka, kuma dole ka yi hankuri. Kai ba tasowa kai bayan wasu ba, to don mi ba a tasowa bayan ka? Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanmu. Allah ka ƙara haɗa kanmu. Allah, munafukan Allah da annan suna zuga, suna biɗar su ga abu ya lalace, Allah ka ba su kunya. Don haka don Allah ku kai rayukanku nesa da wasu rubuce-rubuce da wasu miyagun maganganu. Bai kamata ku yi gina ku koma ku roshe ta ba. Kuna fahimta? Bai kamata ku yi gina ku koma ku roshe ta ba. Akwai wani rame da an ka gina, sun aka yi duk wanda za a yi a ga ramin nan ya faɗa, amma Allah ya ƙi. Suna son su bici hasken Allah da bakunan su, Allah ya ƙi. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kan musu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.